Ina tuna tafiya na Ibnu Batuta. Ibnu Batuta wani magabaci ne, sunansa Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah Ibnu Batuta. Asali ɗan ƙasar Al-Maghrib ne, wato Morocco a yanzu. Ya yi tafiya zai je aikin haji, sai fantsama duniya. Sanda ya tafiyar da akalla ya kai kilomita 117,000. 117,000. A matsayin dai travelers ko kuma explorers, ana ga kusan a duniya a magabata ba wanda aka rubuta tarihin tafiyarsa irin wannan. 117,000, daga nan fa ka je ka Jidda ko ka je Maka bai wuce 4,500 ba, 4000, amma shi san da ya 117,000. Amma daga nan har ka je Saudiya 4,500 ne tsanani in ya gama yawa, amma ya yi 117,000. A tafiyar da ya yi, ya shiga ƙasashe aƙalla sun kai guda 40 a yanzu, in za mu irga a yanzu, saboda da wancan lokacin zuwa yanzu abubuwa sun canja. Don an haife shi ne a Gregorian shekara ta 1304, ya fita tafiyar a shekara ta 1325. So za ga zuwa haihuwarsa zuwa yanzu za ka samu akalla shekara 720 daidai, shekara 720 haihuwansa a yanzu. Zuwa fitansa kuma sai ka rage shekara 21 a ciki, saboda yana da shekara 21 ya fita. Ɗan ƙasar Morocco ne, wani gari da ake ce masa Tanjiya. Tanjiya shine boda tsakanin Morocco da Spain. Spain shine Andalus a wancan karan. So daga Tanjiya zuwa Spain kawai ruwa za ka ƙetare, ɗan wani ziri ne, wanda zirin shine mahaɗan Mediterranean Sea da kuma Atlantic Ocean. To a nan suka haɗu. To a nan garin, a nan ya tashi. Da ya tashi da niyan zai je aikin hajji ne at the age of 21, sai ya fara tafiya. Gidansu gidan malamai ne kuma alkalai a garin. Ya tashi ya shiga, kuma duk ƙasar da ya shiga zai shiga gari huɗu, biyar, wani ma 10. Ya tashi daga Morocco ya shiga Algeria, ya ziyarci garuruwa da yawa. Ya wuce Tunisia, ya ziyarci garuruwa da yawa. Ya wuce Libya, ya ziyarci garuruwa da yawa. Ya zo Egypt, Misira kenan a wancan lokacin, ya ziyarci garuruwa irin da ya shafi irin Alexandria da Cairo da makamantansu. Ya ƙetare ya shiga Palestine, ya shiga Isra'ila a yanzu, ya shiga Syria a yanzu, ya shiga Jordan a yanzu, ya shiga Lebanon a yanzu. Ya ƙetare ya je aikin haji, ya je shi Makka, ya je Madina, ya je Jidda. Bayan ya kammala ya ƙetare ya tafi Yaman. Daga Yaman ya shiga Oman, ya dawo ya shiga Bahrain, ya juyo ya sake fita ya tafi ya shiga Iran, ya shiga Iraq a yanzu. Ina faɗin sunayen yanzu ne, akwai sunaye na da. Ya shiga cikin Turkey, kamar Turkiya a yanzu kenan, Istanbul. Ya shiga ɓangaren Europe, Biladul Andalus, inda suke makwabta yanzu Spain kenan. Ya shiga irin Malaga, su Cordoba, su Granada, irin su Cadiz, duka garuruwa ne, su Sevilla. Ya ƙetare ya shiga Europe, ɓangaren Russia a yanzu, irin garuruwan Uzbekistan, Tajikistan, Dagestan ɗin nan, duka ya zaga su. Ya ƙetare ya sake tafiya can Asia, ya shiga China, ya shiga India, ya shiga Pakistan, ya shiga Bangladesh, ya shiga Sri Lanka, ya shiga Maldives. In ban da ƙetare ruwa, kusan a tarihi babu inda yake shiga wani abun hawa. Haka sanda ya shekara 29 yana yawo a duniya, yana ta zagawa, yana ga garuruwa da duk inda ya je dai kan ɗan karkata wurin da suke da musulmai, don inda zai samu dama ya yi ibada na sallah da makamantansu. To a modern day, a irin map na yanzu, ƙasashen da ya shiga sun kai guda 40, a wani wuri 44, 44. Haka ya zaga a duniya. Inda ya yaba a yawon da ya yaba irin Damascus a Syria, ya ce a wancan zamanin dinasa inda akwai aljannar duniya, da zai ce Damascus ne aljannar duniya. Ya yaba Alexandria a Egypt a yanzu saboda irin malaman da suke da su da yawa da kuma ci gaba na habara, wato advancement da suke da shi. A girman gari ya yaba irin Beijing a China, ya ce ya ga girman gari da ya ba shi tsoro da ya je China. Ya yi mamakin fara garin zuwa ƙarshensa, don tun a wancan lokacin suna da yawa a duniya. So da ya dawo shine ya rubuta littafi ana kiransa Arrihila a yanzu. Arrihila, wato Dirihila, akwai ɗan summarinsa ko da online ana iya samu da Turanci, The Journey na Ibnu Batuta.
Amma da Turanci sukan ce Ibnu Batuta da T maimakon ta. Amma asalin littafin da Larabci ne, sunansa Tuhfatun Nazar fi Ghara'ibil Amsar wa Ajaibil Asfar. Shi ne asalin sunan da ya saka, Tuhfatun Nazar fi Ghara'ibil Amsar wa Ajaibil Asfar, wato kaman kyauta ta musamman ga mai son ya zama kaman ya yi bincike ko ya yi contemplating akan gara'ib na garuruwa, birane, wato irin uniqueness na kowane gari da ci gabansa da kuma abin mamaki na tafiye-tafiye. Sai ya rubuta littafin. To ya yi tafiyan kilomita 117,000. Amma ka kiyaye, daga nan fa ka je Saudiya 4,500 ne gaba ɗayansa. Har Afirka ya shigo, ya shiga nan Nijar, ya shiga Mali lokacin empire, lokacin Mansa Sulaiman, ba Mansa Musa, Mansa Sulaiman. Ya shiga Mauritania, ya shiga East Africa, ya shiga Kenya, ya shiga Somalia, ya shiga Tanzania. Waɗannan garuruwan duka ya shige su. So ya shiga West Africa, ya shiga East Africa, ya shiga North Africa, amma dai a tarihi bai zo Najeriya ba. Amma makwabtanmu Nijar ya je wajensu. Ya shiga Nijar amma bai shigo Najeriya ba. So wannan shine. Bayansa an samu wanda ya tafi, akwai wani Zheng He. Zheng He shi ma asali musulmi ne, ɗan ƙasar China. Bayan Ibnu Battuta da shekara kamar 100 yayi, shi kuma ya tafiyan kilomita 50,000 ne. Sai kuma Marco Polo. Marco Polo ya yi tafiyan kilomita 24,000. In ka kula, to dubu wanda ya 117,000. To mu yanzu kilomita 1000 ma ya taɓa ci da ƙafa? Ka tashi daga Maiduguri ka je Lagos, in ka yi wannan ba ka yi kashi 1 cikin ɗarin abin da Ibn Battuta ya ba. Allah shi samu wanye lafiya. Saura shekara 10 ya dawo, babansa ya rasu. Bayan watanni zai iso gida, mamarsa ta rasu.